أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da shigowa a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri wanda yake zo muku shiri kai tsaye mai taken kwanukan juyayi, wanda malam zai mana bayani akan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun gani dai mun fara shi tun shekaran jiya kenan zuwa yau. Sannan a ƙarƙashin shi akwai bayanin da malam zai akan shahadar Imam Hassan alaihi salam da kuma shahadar Imam Rida, wanda muna tare da babban malamin namu Sheikh Yusuf Judi, wanda yake mana bayani a cikin shi. Algabata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kama nan insha Allah za mu je hutu mu dawo. Yan uwa, kada ku manta za mu je hutu, idan muka dawo insha Allah za mu mika ku zuwa ga malam domin ci gaban shirin, da fatan za ku kasance tare da mu. Bismillah.
A ƙarshen watan Safar mai alfarma a kowace shekara, mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam suna tunawa da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma shahadar Imam Hassan al-Mujtaba da Imam Rida alaihi salam. Domin tunawa da waɗannan munasabobi, gidan Alwilaya TV Hausa ya tanadar muku shirye-shirye na kai tsaye tare da Malam Yusuf Judi a kowace rana tun daga ranar Alhamis har zuwa ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare.
To yan uwa, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Idan ba ku manta ba, jiya da shekaran jiya malam ya yi bayani akan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya fara daga kan jeshi Usama da kuma maganan manzo Allah da yake cewa ku kawo min littafi in muku rubutu wanda idan kuka bi shi ba za ku ɓace ba har abada. Malam a jiya ya kawo kan ƙadiyyar cewa raziyatu yawmul khamis ta ruwaya Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas, wanda malam yana bayani. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba dai zan mika ku zuwa ga malam domin ci gaban shirin. Algafata malam, mun zo gare ku, da fatan za ku ci gaba da abin da kuka tsaya jiya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Yusuf, kamar yadda kuka yi ishara cewa mun fara bahasi akan abin da ya shafi wafati ko kuma mu ce shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi ma masu kallo alkawari cewa a cikin kwanaki 3 ko kuma kwanaki 5 ɗin da muke da shi na wannan shirin na ranakun juyayi, uku za mu keɓance su ga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya kuma ga Imam Hassan alaihi salam, ɗaya kuma ga Imam Rida alaihi salam. Kamar yadda a zaman maki biyu ɗin da suka gabata na yi ishara da nuni da cewa alhaƙu wal insafu a cikin kwana 3 ba zai iya yiwuwa ba mu yi bayani dalla-dalla, sanka-sanka na abin da ya shafi kama daga rashin lafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa ga abin da ya shafi wafatin shi. Mun yi ishara da nuni da cewa ba zai iya yiwuwa mu yi wannan bayanin ba. Wannan yasa ƙadiyoyin da matsalolin nakan yi gaggawa, wala Allah wani lokaci ya zama cewa za a iya samun tuntuɓen halshe kamar yadda muka yi gurin bayyana sunan littafin Ibham, wanda muka ce ya nakalto magana mutumin da yake cewa ba wani abu ne da yake baƙo ba a ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam sabbatun mutuwa ko abin da ya kama da wannan ya kama shi. So wala Allah wannan kamar yadda muka ishara, insha Allah subhanahu wataala za a samu wani lokaci da wannan tasha din mai albarka, ko ni ko wani daga cikin malaman da suke gabatarwa ya zo ya bahasi dalla dalla, sanka sanka na abin da ya shafi wafatin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A bisa wannan muƙaddima din muka je muƙaddima ta biyu, cewa mutumin da yake so ya yi bincike kan shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da buƙatar ya kiyaye karama.
Da muƙami ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin binciken.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya.
Wannan zai ba shi damar ya iya gano abubuwan da suka auku a rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shahada yayi ko kuma wafati yayi.
Allah alaihi wasallam. Wa alihi wasallam. Ko kuma wafati. Na'am.
Abu na uku da muka yi ishara da nuni a kai shine ya girmama hankalin shi.
Na'am.
Kada ya yarda ya tasirantu da tasgar soyayya ta wasu magabata ko kuma aƙidar da yanzu yake a kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Lalala, ya girmama hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya zama ma'auni a gurin shi shine menene ilimi ya tabbatar, sannan ya hukunta hankalin shi, sannan ya zo ya auna shi ya ce wannan soyayyar da nake ma wasu daga cikin magabata soyayya ce a muhalli ko kuma soyayya ce da tana da gyara.
Da shi gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Wannan aƙidar da nake da ita ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba ce? Wannan kuma wani abu ne da zai yi tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya. Sosai sosai malam.
Abu na huɗu muka ce ya yarda ya dawo ya rayu a duniyar dalili da hujja, a waƙi'u, a reality, ya bar wannan duniyar mafarki da malamai suka ɗora shi.
Na'am.
Allahumma illa sai in ta bayyana lala shi yanzu ba a duniyar mafarki yake rayuwa ba.
Na'am.
Wannan la mushkila. Malam Yusuf, akan wannan asasin za mu yi ƙoƙari ya zama cewa a yau mun yi ƙoƙari mun je ya zuwa ga Baitul Qasid in sahat ta'bir, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wafati yayi ko shahada.
Na'am. Na'am. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Amma kafin wannan, tunda mun faɗi malaman da suka yi ishara sun ce duka rashin lafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yayi sati 2 ne.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan a sati 2, kamar yadda muka faɗi, duk mutumin da ya la'akari da abubuwan da muka yi ishara da nuni a kai, abubuwan nan guda uku, ya girmama mukamin Alkhatam, ya girmama hankalin shi, ya yarda ya rayu duniyar dalili da hujja, duk mutumin da ya bibiyi waɗannan kwana 14 ɗin zai samu yaƙinin cewa akwai wasu abubuwa da aka yi masu ban mamakin gaske,
Na'am. Sallallahu alaihi. A wannan lokacin.
wanda kuma mun faɗi za su zama mishi bakin zare na warware matsaloli masu yawa a rayuwar shi ta addinin shi, cewa yanzu addinin da yake yi da gaske na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ko kuma la, akwai buƙatar ya sake bincike.
Gaskiya. Gaskiya. Na'am.
Wannan me yasa zai samu wannan yaƙinin? Saboda shi da ni da mu baki ɗaya ba mun yi lokaci da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya ne, abun yana da nisa.
Naƙalto muna aka yi aka ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Allah ya faɗi alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya yana buƙatar sa.
Da gaske wannan abin da aka naƙalto muna daidai ne ko ba daidai ba ne? Bayan da za a yi kawai mutum ya sha iska, Allahumma illa sai in yana so ya gina aƙidar shi a saman iska, ya ce duk abin da ya aƙidantu da shi yake aikatawa, hukunce hukunce, ra'ayin shi akan akhlaqu, ra'ayin shi akan shi kan shi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam daidai ne, ba tare da bincike ba.
Wasu Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan wani abu ne da ba zai yi a ga mutumin da yake girmama hankali da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi ba.
Subhanahu wa ta'ala ba gaskiya.
Allahumma Allah sai in zai gina aƙidar shi. Kuma Malam Yusuf, babu mubalaga, ba cika baki, ba mujamala nake yi ba. Wallahi ba wani mutum da aka zalunta a tarihin addinin musulunci irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya.
Aka je ana malamai suna bahasi cewa a wannan al'umma wa aka fi zalunta. Wasu su ce Imam Ali alaihi salam, wasu su ce Sayyida Fatima, kowa da abin da yake faɗi. Amma alhaq wal insafu, zaka ga mutumin da aka zalunta a wannan al'umma, tare da ba wani mutumin da ake so ake ƙoƙarin a yi riko da abin da ya zo da shi irin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, amma shi ne mutumin da aka zalunta a wannan al'umma ɗin.
A wani gefe ɗaya. La hawla wala quwwata.
Kuma wannan alhaƙu wal insafin malamai ne ja gaba, saboda waɗanda ba malamai ba su sukan dogara da min malamai suka gaya musu, wanda da malamai sun gaya musu haƙiƙanin manzan Allah da tarihin manzan Allah na haƙiƙani da abin da ya auku akan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da mahangar su yanzu ba ita ce wannan mahangar da suke da ita ba.
Amai suka ci gaskiya ne, abin da suke jira kenan. Alaihi wa alihi wasallam. Da yanzu ana zaune lafiya malam, kuɗin musulmi kuwa.
So Malam Yusuf, a yanzu zan yi ƙoƙari kuma zan yi ƙoƙari a wannan marhala ɗin in rage sauri.
Na'am.
Bari mu fara da wanda a bisa ɗabi'a kaga bayi da lafiya, Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, kafin mu je ya zuwa ga cewa wafati yayi ko shahada.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya.
Ya aka yi mu'amala da shi gurin bashi magani? Akwai abubuwa da yawa da na tsallake saboda ba lokaci.
Gaskiya.
So kuma in muka ce za a ƙara lokaci, wannan zai zama cewa mun shiga kwanakin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama cewa mun haɗa murna da menene juyayi.
Kuma su Muhammadu Allah ba zai yi ba kuma. Da kuma juya
So dole a bisa yanayin lokaci dole mu kammala bahasi din kafin wannan watan Safar din ya fita.
a dai taƙaita sosai. Eh. Duk da kuma kafa farko ai kun ce dama a je a bincika kanun labarai ne.
Yawa, a je a bincika. Yawa, dama kanun labarai za mu bi. Wala Allah wani lokaci, wata shekara mai zuwa, wala Allah ya zama lokacin da aka bayar daga farko ya zama yana da yalwa din baya, amma a yanzu a bisa ɗabi'a dole ya zama mun kammala shi a wannan lokacin da muke da shi.
Gaskiya ne. Ya ba da insha Allah. Ya fa eh sosai. Lokacin gaskiya.
Malam Yusuf, shine akwai wani hadisi da Bukhari da Muslim suka ruwaita, wanda hadisi ne da insafi ya kamata malamai su yi tunani a kai, sannan ma'abuta hankali. Ni ba ina cewa mutumin da yake so ya gina aƙidar shi a saman iska ba, ko kuma mutumin da ya manta da hankalin shi. La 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 la, ni ina magana da mai girmama hankalin shi da malamai.
Hankalin shi gaskiya.
Amma kafin in ce komai, ku haska mana wannan hadisi ɗin. Hadisi mai namba 4189 yake cewa qalat Aisha, a taimaka a haska mana wannan hadisi ɗin.
Na'am. Na'am.
Take cewa ladadnahu fi maradihi faja'ala yushiru ilaina alla taludduni faqulna karahiyatul marid liddawa falamma afaqa qala alam anhaakum an taludduni qulna karahiyatul marid liddawa faqala la yabqa ahadun fil baiti illa ludda wa ana anzuru illa al-abbasa fa innahu lam yashhadkum. Wannan malamin da yake sharhin hadisi din yake cewa ladadnahu ja'alna fi janibi famihi dawa'a bigairi ikhtiyarihi.
Na'am. Da za a haska insha Allah a haska, na'am.
Gashi nan da bulan rubutu.
Na'am.
Me wannan hadisin yake ɗauke da shi? Wannan hadisin ajib garib ne.
Ajib.
Nana Aisha take cewa lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya da lafiya, ta ce ladadnahu, mun yi mishi ɗure.
Na'am.
Mai sharhi ya ce ja'alna fi janibi famihi dawa a bigairi ikhtiyarihi. Mun sanya suna nufin cewa sun sa mishi magani amma fa ba bisa zaɓin shi ba. Wato ya yi kama da yaro yana ana so a ba yaro magani baya so, kaga da menene za a danne shi ne, a yi mishi dure.
Eh, eh. Sai a mai ɗure. Ƙwarai kuwa. Yana so bai so wani.
Wa yake faɗin wannan? Ni ba ina cewa wai dole abin da Bukhari ya faɗi akwai shi ko babu shi ba, amma wannan shi ne abin da malamai suka rubuta muna a tarihinmu, cewa lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya da lafiya, wani ba'ali ɓangaren matan shi sun danne shi sun zuba mishi magani. Faja'ala yushiru ilaina, manzon Allah yana yi mana nuni, Allah taludduni, kada ku yi min wannan dure din. A matsayin na manzon Allah wanda ba wani ɗan adam wanda ya san kima Alkhatam ba ce ya san cewa ba yanda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake a wannan lokacin shekarar shi nawa?
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Shekarar shi 60 da wani abu.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ne ma'abuci hankali wanda in mun cire magana annabtaka cewa hankalin shi yasa a ƙasar Larabawa a wannan duniya ɗin ta bautar gunki ta jahiliya da ba a san ƙimar mutuntaka ko wani abu sunan shi ci gaba, a waɗannan shekarun ya kawo ci gaba ya kafa daula a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Wannan yana nuna mutum ne mai hangen nesa. Wannan in mun cire da ma'anar ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, mun cire magana shi da kanshi ya faɗi la ya kharuju min fiyya illa haqqun, mu kalle shi kawai a matsayin shi na mutum ma'abuci hankali.
Anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yakhruju fihi illa haqqun. Ƙwarai.
Bayan da za a yi ana bashi magani, maganin da zai amfanar da shi, wai ya yi musu ishara ya ce a daina bashi wannan maganin.
Gaskiya.
A wani lokacin da ya nuna musu kada ku bani wannan maganin, ƙa'ida shine ta a matsayin shi na ma yantiqu anil hawa la yakhruju min fiyya illa haqqun, a ce kar a bayar.
Eh. Illa haqqun. Ƙwarai kuwa.
Faqulna, sai matan nan suka ce karahiyatul marid liddawa, baya da lafiya, wannan ɗabi'ar ce da marasa lafiya suke yi, ba sa son magani. Wato manzon Allah mutum ne kamar wa?
Na'am.
Kamar kowa.
Kowa ɗin haka dai yadda aka.
Falamma afaqa, A lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya dawo hayyacin shi, wannan yana nuna cewa a ɗuran da aka yi mishi ya fita hayyacin shi ko bai fita ba?
Ya fita. A ganin Bukhari ya fita.
Ya ce falamma afaka, a lokacin da ya dawo hayyacin shi, qala, sai Alkhatam yake cewa alam anhakum. Wannan yana nuna zahiri ba mata ne kawai a gurin ba. Wa illa me yasa manzon Allah zai ba su lamirin maza?
Ƙwarai kuwa.
Me yasa zai ba su lamirin maza? Ya ce alam anhakum, ban hana ku ba, an taludduni, ku yi min wannan ɗuran ba. Qulna karahiyatul marid liddawa. Suka ce har yanzu menene kawai nan magana mara lafiya ce yake, kamar yadda a can suka ce rashin lafiya ta galaba akan shi ba za su ba shi littafi ba. A nan ma yana cewa kar ku bani magani, suna ku bashi, bai da lafiya. Faƙala, a lokacin yake ce musu la yabqa akhadhun fil baiti illa ludda. Yanzu in kuna ganin bana da lafiya, la mushkila, ba wanda zai fita a cikin ku yanzu sai an yi mishi wannan dure dai. Wannan yake nuna manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaba da aikin da suka yi mishi. Ku zo ku ɗanɗana abin da kuke bani, ku ci wannan maganin da kuke bani, ba wanda zai fita sai an ɗanɗana illa Abbas, sai Abbas.
Wato kowa ya sha maganin.
Ya je ya yake.
La hawla wala
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuna musu kada su bashi, aka dage wai bai da lafiya, Malam Yusuf.
La hawla wala quwwata.
Yanzu dan Allah dan Annabi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai nuna kada a yi mishi, a dage sai an yi mishi. Dan Allah dan Annabi, mun girmama mukami da darajar ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha la yakhruju min fihi illa haqqun.
La hawla wala quwwata.
Abu Huraira ya tambaye shi ya ce manzon Allah, kana wasa da mu, kakan yi fushi, kakan yarda, kuma a tare da haka ba abin da yake fitowa a bakinka sai gaskiya.
Mun rubuta
Yake cewa ba abin da yake fitowa a bakina sai gaskiya.
Kaga kenan kowane hali
Wannan yana nuna a kowane irin hali Alkhatam yake, Matukar ya buɗe baki ko ya yi ishara ya ce kaza ne, wannan abin lazimi ne ya zama gaskiya ne, dole ya zama daidai ne.
sosai.
Ya ce musu kada ku bani, suka ce ku ƙyale shi, bai da lafiya. A ina Bukhari ya faɗi wannan? Ba wai ina karanta wani littafi ba ne na Shi'a, balantana a ce 'yan Shi'a suka rubuta, ko wani malamin sunna a ce baƙalu ne ko bai isan ilimin hadisi ba. Lalani ina karanta babban littafi ne, littafin daga Alƙur'ani a duniyar sunna salafiya ba littafin da ya kai shi.
Sahih
Sannan wannan ba wai kawai iya Bukhari ya ruwaita ba, kamar yadda mai sharhin ya yi ishara, Muslimu ya ruwaita. Amma hangar salafiya lazimi ne wannan abin ya zama a Lauhul Mahfuz ya auku. A ina ya zo? Aljami'u Sahihu al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah al-Bukhari, bugun Daru Ibn Kasir Yamama Beirut, bugu na uku, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, ta hakikin Dr. Mustapha ne. A wani gurin ya zo? A babu maradin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, juz'i na 4, shafi na 1618. Wannan na faɗi babi ne saboda wannan ƙadiya ɗin ina kyautata zaton ga masu kallon mu mafi yawa baƙuwa ce, Malam Yusuf.
Baƙuwa ce.
So wala Allah wannan yasa na kawo hadda babi. In mutum ma yana da Bukhari da ba irin wannan bugun ba, ya je ya duba babi ɗin Babu maradin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gani akwai wannan hadisin ko babu.
Zai iya duba babin kawai.
Wannan saboda ya nuna ma wani abu ne da shi Bukhari a mahangar shi fa tabbatacce ne. A Bukhari ba guri da ya kawo shi ba. Ko haska mana hadisi na gaba da ya kawo. Hadisi gashi nan mai namba 5382. Ya ce wa qalat Aisha ladatnahu fi maradihi faja'ala yushiru ilaina alla taludduni faqulna karahiyatul marid lid-dawa falamma afaqa qala alam anhaakum an taludduni qulna karahiyatul marid lid-dawa فقال لا يبقى في البيت أحد إلا لد وأنا أنظر إلا العباس فإنه لم يشهدكم. Wannan da shine wannan hadisin da muka karanta.
Muka karanta. Wannan kalmar, malami, ita ce ma ta ƙara bani abin nan cewa kada wani ya bar gurin nan sai ya sha.
Wannan yana nuna cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya nuna wannan aikin da aka yi ba wani aiki ne da ya kyauta da dacewa ba.
Gaskiya.
Yan uwa masu kallon mu, wannan mu mun kawo matsala uku ce kawai a rashin lafiyar shi. Ya ce a tafi yaƙi,
Ba a tafi ba.
Bal ba an ƙi tafiya ba, an nuna abin da ya ba haka ya kyautu da dacewa ba. Ya zai zo ya sa ɗan ƙaramin yaro?
Kwarai kuwa.
Ya ce a bashi littafi ya rubutu, An ce ba za a bashi ba, balma an ce sabbatun mutuwa yake.
An ce a'a.
Yanzu ana bashi magani, ya ce kar a bashi. An ce wai mara lafiya ne wai.
Aci.
Maganar da yake yana magana menene? Kamar yadda sauran mara lafiya suke yi.
Aci.
Dan Allah dan annabi. Wannan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo mana da wannan addinin, kuma yana shirye-shiryen barin wannan duniyan, aka yi mu'amala da shi irin wannan mu'amalar.
A wannan lokaci mai tsada ƙwarai da gaske.
Ya kake tsammani a can baya?
Wannan lokacin mai muhimmanci, mai tsada ƙwarai da gaske.
Mai tsada, wanda a ƙa'ida ya kamata ya zama cewa in ma a baya an yi mishi ba daidai ba, yanzu a yi iya ƙoƙari a ga cewa menene an rabu da shi lafiya.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske, tunda abun ba daɗewa ba ne yanzu yi. Gaskiya.
An rabu da shi lafiya. Amma muka zo muka yi magana wai a ce mun tada zaune tsaye. Dan Allah dan annabi, idan akan Imam Ali alaihi salam ana ganin mun tada zaune tsaye, akan Sayyida Fatima salamullahi alaiha mun tada zaune tsaye, akan Imam Hassan da Husaini mun tada zaune tsaye, akan manzon Allah wannan tada zaune tsaye ne?
Ajiye. Ina maganan ta da tsaye malam, ana ƙoƙarin a ga al'umma sun zama ɗaya, an nuna musu abin da ya fi zama daidai.
Wallahi a zo a gaya mana wannan manzon Allah na hakika, a gaya mana tarihin shi na gaske.
Gaskiya.
Ba a zo kullum a yi ta ba mu wasu labarai ba waɗanda wasu daga cikinsu in ka bibiye su sai ka tarar da tarihi bai tabbatar da su ba. Har gido ne malam, har gido ne,
La hawla wala quwwata.
har gido ne. Mu tsaya, na san zantuka na ba su da daɗi, amma mu tsaya mu yi lissafi. Ƙarshen abin da musulmi yake alfahari da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Gaskiya ne sosai kuwa malam.
Idan wani yana ganin kan ahlul baiti an tsananta, an tada zaune tsaye, manzon Allah shi ma magana akan shi tada zaune tsaye ne.
A'a, ina malam, ana ƙoƙarin a ga ina al'umma ya kamata su bi.
Akwai buƙatar wallahi in ka shi yasa in ka kalli al'umman mu miskina ce, abin ban tausayi ce.
Wallah.
La haihuwar shi aka gaya mata gaskiya, wala wafatin shi, ba abin da aka gaya musu gaskiya.
La hawla wala quwwata illa billah.
A haifuwar shi ƙaryayyaki ne aka zo aka haɗa da sunan tarihin manzon Allah. Aka zo a rayuwar manzon Allah din da sahabban nashi aka gaya musu ƙaryayyaki, aka ki gaya musu gaskiya. A rayuwar gidan manzon Allah ta cikin gida aka ki gaya musu gaskiya, aka gaya musu, aka sawwara musu a matan shi ya fi son Aisha yana gudu da ita wa ila aka a wafatin shi haka aka zo aka haɗa musu ƙaryayyaki aka ba su halal. La haihuwar shi aka ba su labarin gaskiya, wala rayuwar shi, wala yaƙoƙin shi, wala wafatin shi malam.
Eh. La hawla wala.
Kuma kana magana a ce ka ta zaune tsaye, wai wani abu ne shahararre, wai kana inkarin shi shahararre a ina?
Kuma gashi su suka rubuta malam abu suna suna
La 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 la, wannan Bukhari ne malam, Bukhari ne.
Eh.
Akwai wani abu da za ake ce ma siyasa, wanda ya san siyasar duniya za a iya mai da daidai ba daidai ba, a waye gari ba daidan ba ya shahara a mai da shi daidai.
Ƙwarai da gaske.
Har a wannan zamaninmu a cikin ƙasashen Afirka ɗauka, akwai mutanen da a ƙasar da al'umma annabi kullum wahala suke sha, amma ana ta ƙoƙari a nuna musu ku sani ba fa shugabannin ku suke wahala da ku ba. Wannan a cikin zamanin su a wannan lokacin.
Ƙwarai da gaske malam, gaskiya.
Amma aka gamsar da wasu miskinai waɗanda kwakwalansu ba su da aiki, wai ba laifin shugabanni, to laifin wane ne?
Kuma suka yadda, kuma suka yadda suka hau a haka.
Wala laifin wane ne to?
Wallahi kuwa nan.
Wai Allah ya kaddara. Ina ruwan Allah?
Shi Allah.
Laisa lil insani illa ma sa'a.
Illa ma sa'a.
Me yasa kullun kaddara Allah akan ƙasashen musulmai take karewa? Me yasa kullum mu a Afirka mu ne kaddara Allah take hawa akan mu, tare da cewa mun fi sauran yankuna arziki, amma kullum kaddara Allah akan mu take hawa malam.
Ƙwarai da gaske.
Wai kuma an gamsar da al'umma. So balantana abin da ya auku shekara 1000, abu zai yi baya da waƙe, baya da samuwa, karatu da dalili baya tabbatar da shi, amma an zo an yi ta faɗin shi yau da gobe aka wayi gari mutane suka ɗauka gaskiya ne. Kana fara magana wai tabbatacce ne, ai na ya tabbata, zo ka tabbatar mana.
Ma'ana har ma a dinga ganin mutum ya zo da wani abu baƙo, alhali kuma abun ne shi
Wallahi ya zo da bako, ya zo da bako, alhali asalin abin da aka basuwa tun daga maɓuɓɓugar da aka ciro labarin yana da alamar gyara.
shi ne. La hawla wala quwwata.
Kuma ka je ka bincika tarihin al'ummar musulmi, musamman al'ummar mu miskina, da mafi yawa malaman Allah da annabin ba su ake jin muryarsu ba. Fil a'mil agalab masu ihu da kuwa, wallahi Malam Yusuf miskinai ne, fakirai ne a duniyar karatu, ba malaman gasken ba ne.
La hawla. Su suna can zaure ɓoye ba ma a jin labaransu.
Malaman gasken suna zaure. In kaɗan ne daga cikin su suke bayyana suka ana jin muryarsu. Mama mafi yawa masu wannan wa'azin masallaci, wa'azin unguwa, wa'azin aure, mafi yawan su Malam Mustapha wallahi jahilai ne.
La hawla wala quwwata.
Ba wai ba kawai ɗalibai ba, jahilai ne a duniyar karatu. Amma kana fara magana wai ya tabbata, a ina ya tabbata malam? A ina ya tabbata?
Dan sabida ana jin muryarsu malam, in suka hau munbari shikenan.
Allah karim. Rediyo yana hannunsu, gidan TV yana hannunsu, jarida tana hannunsu, kawai haka aka yi ta walala malam, masallaci yana hannunsu malam.
Gidan yana hannunsu, bana tana hannunsu, masallaci na hannunsu, masallacin Juma'a.
Ko haska muna ina Bukhari ya nakalto wannan hadisin na biyu, Aljami'u Sahih Mukhtasar, shine wannan littafin da muka faɗi, a Babul Ladud, juz'i na 5, shafi na 2155. Malam Yusuf, za mu wadatu da wannan. Wannan in zagi ne Da abubuwan da na faɗi na nakalto ne a littafan malaman sunna.
Gaskiya kuma
Idan zagi ne, suwa suka yi zagin?
Kuma manyan malaman.
Lala, yanzu Buhari muke nakaltowa.
Littafan da ake jin.
Idan Buhari ya yi zagi, la mushkila. Wannan kafin ɗin da kuka ɗora ma 'yan Shi'a da shirku ɗin da biɗa da ba a yi, ba a yi, ba a yi ila akhiril qa'ima, ku ɗabbaka ma Buhari aka wannan zagi.
Gaskiya.
In kuma ya auku, ya aka yi waɗannan matan da wasu maza da ba a gaya mana ko su wane ne ba, ya aka suka yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam
A wannan daidai lokacin. Kuma mala ai ya bayyana cewa lallai ba mata kaɗai bane, tunda har ya ce banda Abbas.
La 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 la, Ba mata bane.
Da wannan kalmar Da wannan damirin da banda Abbas.
ba mata bane kawai, malam. Ba mata kawai bane, Malam Yusuf. Wannan amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wafati yayi ko shahada? Babu shakka al'ummar mu tun muna ƙananan yara an sha gaya mana manzon Allah ya yi rashin lafiya, ya rasu. Khalifa Umar ya zo yana cewa duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu zai cire mishi kai, wa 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 ila akiral qa'ima. Khalifa wane yana kuka, ana kaza, ana kaza.
Sosai kuwa. Kamar yadda Annabi Musa ya je ya yi kwana 40 ɗin nan ya dawo, shi ma manzon Allah ya tafi ne kada sauransu.
Yawa, so wannan Wasu abubuwa ne da duk al'umma, ni ba na cewa wai daidai ne ko ba daidai, lala, wannan abin da muka sani. Illa akwai wani zance a duniyar karatu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ba fa wafati yayi ba irin wanda ake yi na yau da kullum ba, lalala, kashe shi akai. Wannan kaga in muka zo muka karɓi wannan ra'ayin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kashe shi akai, wannan wani abu ne da yana zai tada bahasoshi masu yawa.
Sosai kuwa.
Amma wala Allah wani ya ce lalala, yan Shi'a kafirai da ba su san addinin Musulunci ba su suke cewa an kashe manzan Allah. Mu ce la mushkila. A nan guri ne da ba ma nakalta zancen kowa sai na malamin sunna.
Bari mu ga
Guri ne ko a malaman sunna ba ma nakalta zance sai wanda ya tabbata a duniyar sunna cewa tabbas malamai sun yarda da shi.
Shahararre ne ko littafin shi
Ku zo mu tambayi malaman sunna cewa zance ɗaya shine kawai manzon Allah ya yi wafati ko kuma kashe alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akai.
Gaskiya.
Ku haska muna wannan hadisin mai namba 3617. Yace an ibn Abdul, ya ce an Abdullah qala la an ahlifa billahi tis'an inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qutila qatlan ahabbu ilayya min an ahlifa wahidatan, وذلك بأن الله عز وجل اتخذه نبيا وجعله شهيدا. عبد الله بن مسعود yake cewa tabbas in yi rantsuwa tara jere da juna, in ce wallahi, wallahi, wallahi har so tara, ko kuma wallahi, tallahi, billahi, da duk abin da ake rantsuwa da shi so tara, cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kashe shi aka yi, wannan ya fi soyuwa a gurina da ku ce in yi rantsuwa ɗaya cewa wai manzon Allah mutuwa ya yi, mutuwa ta ɗabi'a.
La hawla wala quwwata. Kuma mai gai wannan maganar sahabi ne.
Lala, sahabi ne. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala dama ya riƙe shi annabi kuma ya sanya shi shahidi.
La hawla
Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba fa rasuwa yayi irin wannan rasuwar da ake ta gaya ma al'umma ba, lala, shahada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku haska muna ta'aliƙin malamin salafiya Shak Shu'aib al-Arnaut. Gashi nan da bulan rubutu, yace isnaduhu sahihun ala sharɗi Muslim, rijaluhu thiqatun rijalu shaykhaini ghaira Abil Ahwas fa min rijali Muslim. Wannan malamin salafiya ɗin Shak Shu'aib al-Arnaut ya ce isnadin wannan hadisin ingantacce ne a bisa sharaɗin da Muslimu yake inganta hadisi. Ya ce kuma duk mazajen da suka zo a cikin wannan ruwaya ɗin mazaje ne da Bukhari da Muslimu suke ruwaitar hadisi a gurinsu. Ya ce gaira Abil Ahwas, banda Abil Ahwas. Ya ce shi Musulun kawai yake ruwaitar hadisi a gurin shi. Wannan Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaici wannan ruwaya din. Wannan yana nuna Imamu Ahmad ibn Hanbal ya yarda da wannan ruwayar. Wannan malamin salafiyyan ya ƙara zuwa ya ba mu ta'akidi cewa wannan hadisin wallahi kusa ne ingantacce ne, ba wani hadisi bane da'ifi. Balantana wanda ya zo ya ce manzan Allah kashe shi aka yi, a zarge shi da jahilci. Lala, ingantaccen hadisi ne. Za mu je hutu? La mushkila, mun da hutu sai in haska yana na ɗaukar littafin malam.
Eh, gashi ana To, insha Allah, godiya na musamman.
Yan uwa, kada ku manta kuna tare da tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shiri wanda yake zo muku mai taken kwanukan juyayi, wanda insha Allah yanzu za mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo za mu sake miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaban shirin. Da fatan za ku biyo mu domin kasancewa tare da mu. Bismillah.
Miyo kuka ranar babbar musibobi, wafatin annabin tsira baban Zara yayi ƙaura. Guba aka sha da shi kunji shahada yayi shi ma. Miyo kuka ranar babbar musibobi, wafatin annabin tsira baban Zara yayi ƙaura. Guba aka sha da shi kunji shahada yayi shi ma. Nan wanda shi yayi zagi Allah shi yayi ɗaci. Cikin waken musibobi ta yau duk ta fiyo kunci. Wafatin annabin tsira bawan Allah amintacce, Habiballah amin Allah shahada yayyo shi ma. Miyo kuka ranar babbar musibobi. Komai Allah ya mar farko akwai ƙarshen sani shi ma. Daga Allah mun ka zo duk ma gare shi fa za mu komo ma. A Makka shekarar giwa gidan Abu Dalla mai girma, Amina ta haifi jaririn da babu ya shi halittu ma. Wafatin annabin tsira.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga ƙaramin zango da muka je. Insha Allah za mu miƙa ku zuwa ga malam ba tare da ɓata lokaci ba domin ci gaban shirin. Allah gafarta malam, bismillah.
To Malam Yusuf, kafin mu tafi hutu mun karanta hadisi wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaita, wanda kuma a mahangar shi ga duk wanda ya san uslubi da manhaji din rubuta Musnad din Imam Ahmad ya sani kada'an a mahangar Imam Ahmad la aƙalla wannan hadisin tabbatacce ne, ingantacce ne. Muka zo muka ƙara da cewa Sheikh Shu'aib al-Arnaud, wanda yake malamin salafiya ne a wannan zamanin, ya ce tabbas wannan hadisin ingantacce ne. La aƙalla yanzu muna da malamin sunna ɗaya, Imam Ahmad Hanbal, muna da malamin salafiya ɗaya, Sheikh Shu'aib al-Arnaut. A ina ya zo wannan hadisin? Ku haska mana sunan littafin Musnad al-Imam din Ahmad ibn Hanbal. Marubucin littafin shine Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, bugun mu'assasar Qurtuba ne al-Qahira. Littafin yana da juz'i 6. Ta hadisan akwai ra'ayi da ta'aqiqi da ta'aliqin ɗin Sheikh Shu'aib al-Arnaut akan hadisai ɗin. Juz'i na farko, shafi na 381. Wannan kaga wannan hadisin yana nuna mana cewa lalle ya kamata mu zo mu yi bahasi akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wai ya bar duniya ba ne barin duniya yau da kullum, lala kashe shi akai.
irin haka
Shahada ila akalla. Ko haska mana malami na gaba. Hadisi mai namba 4394 ya ce an Abdullahi qala لأن أحلف تسعا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل قتلا أحب إلي من أن أحلف واحدة إنه لم يقتل، وذلك أن الله عز وجل اتخذه نبيا واتخذه شهيدا. هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. تعليق الذهبي في التلخيص على شرط البخاري ومسلم. الحاكم النيشابوري yake cewa daga Abdullahi ibn Mas'ud, lallai in yi rantsuwa tara jere da juna ɗaya bayan ɗaya cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an kashe shi ne kashewa, wannan ya fi soyuwa gare ni da ku zo ku ce min in rantsi wai cewa manzon Allah ba kashe shi aka yi ba, yayi wafati ne na yau da kullum. La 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 la.
Masahabi ne ke wannan magana?
Sahabi ne yake faɗi, zai iya rantsewa har sau tara cewa tabbas lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kashe shi akai. Amma ka sashi ya rance so ɗaya manzon Allah ya yi mutuwa ya ta yau da kullum, ya ce wallahi ba zai iya yin wannan ba.
La hawla wala quwwata. Saboda ya sani.
Ya alhakimin Naishaburi ya ce hadha hadithun sahihun ala sharɗi shaykhaini wa lam yukhrijahu. Wannan hadisin ingantacce ne a dai sharaɗin da Bukhari da Muslim suke inganta hadisi.
Yanzu muna da malami nawa da suka inganta hadisi?
Da uku kenan. Na'am.
Biyu malaman sunna, ɗaya malamin salafiya.
Salafiya to.
Zahabi ba salafi ne a manhaji.
Eh.
Ya ce ala sharɗil Bukhari wa Muslim. Abin da Hakimu ya faɗi na cewa wannan hadisin ya inganta a sharaɗin Bukhari da Muslimu, daidai ya faɗi a sharaɗin Bukhari da Muslim, wannan hadisin menene? Ingantacce.
Ingantacce ne. Na'am. Shi ma Zahabi.
Muna da malami nawa? Hudu la akalla.
A huɗu kenan. Biyu salafawa kenan, biyu sunna kenan.
Biyu sunna.
Na'am.
A ina ya zo? A haska muna sunan littafin Al-Mustadraku ala Sahihaini, marubucin littafin Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim An-Naishaburi, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut, mai bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, ta hakikin Mustafa Abdul Qadir Ata. Littafin yana da juz'i huɗu, tare da littafin akwai ta'aliqat da ƙarin bayani da ra'ayoyin Zahabi akan hadisan, juz'i na 3 shafi na 60.
Lallai.
Wannan yana nuna cewa ba wani ɗaya daga cikin wannan wanda biyu malaman salafiya a duniyar salafiya suna da kima, suna da daraja.
Biyu malaman ƙwarai da gaske.
Biyu a malaman sunna a duniyar malaman sunna suna da kima da daraja.
Suna da daraja sosai.
Wala Allah wani ya ce Judi kana cewa la akalla, wannan yana nuna kenan wannan mafi karanci ne kake so ka ce mana ce wallahi malam mafi karanci ne.
Ƙwarai kuwa.
Da gaske iya mun zantukan mutum huɗu na karanta, amma ba fa iya waɗannan mutanen huɗu da na karanta na faɗi ba suka rawaici wannan maganar ba ko suka inganta wannan maganar ba.
Su kaɗai ne suka rawaito wannan hadisi. Na'am.
La la la, na faɗi zan takaita, amma saboda cire shakka, hadisi mai namba 14,000
Suna nan da yawa mana. Na'am.
da 258. A haska mana wannan hadisin. Yake cewa an Abdullah ya'ani ibn Mas'ud qala li'an ahlifa tis'an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qutila qatlan ahabbu ilayya min an ahlifa wahidatan annahu lam yuqtal, وذلك بأن الله عز وجل جعله نبيا واتخذه شهيدا. Gashi nan da bulan rubutu, rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalus sahihi.
Na'am.
Alhafizu kaga gangaren ne shi ma.
Ƙwarai da gaske.
Alhaithami yake cewa daga Abdullah ya ce Ibn Mas'ud yana cewa in lallai in rantsi so tara cewa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka yi ya fi soyuwa gare ni da in yi rantsuwa ɗaya cewa wai manzon Allah ya yi rasuwa ta ɗabi'a.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam aka yi. Na'am. Ya mutu. La hawla wala quwwata illa billah.
Alhafizu Alhaithami ya ce Ahmadu ya fitar da wannan hadisin, kuma mazajen da suka zo a wannan hadisin mazaje ne da suke zuwa a ingantaccen hadisi.
Ingantattu. Wato ba wani shakka ko kokwanto ko a ce kaza kansu.
La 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 la.
Kaga maganan nan kenan.
Wani shakka.
Wannan fa duk littattafai ne wanda yake
La la la, malaman suna ne, ba wani ko ɗaya daga cikinsu malamin shi'a, balantana a ce 'yan shi'a ne da leƙe-leƙe da neman su ta da zaune tsaye suka faɗi. La la, malaman suna ne, littafan da nake faɗi na sunna ne.
da suka kawo wannan magana. Masu inganta hadisin ma daga salafawa sai sunna.
Daga salafawa sai malaman sunna. Da abin da na karanta ba wani zancen malamin shi'a ko ɗaya.
La hawla wala.
Wani malami ne? Ku haska mana sunan littafin shi. Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami, bugun Darul Fikr Beirut ne, shekara ta 1412. Littafin yana da juz'i 10, juz'i na 9, shafi na 609. Bina'a akan wannan hadisi din wanda kuma yake ingantacce ne a duniyar sunna.
Sosai.
Wannan yana nuna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gidan duniya ne barin duniya ta ɗabi'a.
A wannan ko kaɗan. Ko kaɗan malam bai nuna haka ba.
Kaga an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu alaihi wa alihi wasallam kuma da bakin salafawa da sunna.
Wannan hadisi ingantacce ne, ba wani hadisi ba ne da za a ce muna jahilai ba mu san ilimin hadisi ba, ba ma karatu wa wala mushkila.
Eh.
Waɗannan malaman jahilai ne, ba su san ilimin hadisi ba.
Ina manya ne malam.
Wannan hadisan da na karanta ba shi a duniyar sunna.
Yana nan.
Ni na magana da malamai, ba wai jahilin da bai san bihin basira ba. Wani wasu wasu da suke wa'azi yanzu, wallahi littafan da nake faɗi ba su taɓa ganin su ba. Malam Yusuf, suna zaka ji ana malami malami. Allah ni waɗannan ni ba da ina magana, waɗannan miskinai ne wallahi. Alhaq wal insafu, ni ba da su nake magana ba.
Wani sosai kuwa malam.
Ni ina magana malaman gaske da suna da littafan da nake faɗi. A je a duba da gaske akwai ko babu.
Kuma abun tausayi malam, mal asafi shadidu, za ka ga yanzu waɗannan masu Maganganun a saman ga masallaci, gurin wa'azi da aka ce na aure da kaza, su ne ake ji.
Lala, su ake ji mana, su ake ji mana, kuma akan su al'umma suka gina aqidar su.
Kuma su ake bi.
Mutumin da shi kan shi abin da yake cikin makarantar shi bai sani ba, shine zai zo ya gaya ma yan shi'a sun ce, yan shi'a sun ce.
Kawai. Bai sani ba.
Allah gafarta malam, je ka fara karanta naka, ka san me yake ciki, sannan ka je ka nemi na yan shi'a me yake faɗi.
Tukun sanin.
Kamar mu yanzu bila fakarin, kafin mu zo mu yi bahasi akan littafan sunna, sai da muka karanta namu, sai da muka karanta namu, muka karanta namu.
Makaranta ƙwarai da gaske. Na'am. To su malam ba su karanta kuma sun hana ma a karanta.
La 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 la, nasu ma ba sa karanta, balantana namu.
Ajiye.
Kawai a saman iska suke sakin zantuka, yan shi'a kaza ne, yan shi'a.
Kuma sun
Ala gafarta malam, ji ka fara karanta naka, sannan ka zo ka yi magana yan shi'a. Akwai wani abu ne da muke faɗi wanda a littattafan sunna ba irin shi? Zo kawo min abu ɗaya da ya tabbata malamin shi'a ya faɗi, ba malamin sunnan da ya faɗi irin shi. Ba wata ƙadiyya muhimmiya ta Allah da annabi na a zo a gani wanda wai malamin shi'a ya ce kaza, wannan ka bibbicika wai ba za ka tarar da akwai malamin sunna mai irin wannan ra'ayin ba.
Gaskiya. Ba tare da suna da ba.
Me yasa kafin kawai akan mu take aiki?
Fiye da ma ɗaya malam suna da.
Bal ma wallahi Malam Yusuf, sun fi mu yin faɗin zantuka.
Su shafafu ne da mai malam.
Akwai la la la, wallahi malam, akwai abubuwa da yawa mun san akwai su, amma saboda maslaha muka yi shiru, muka kama bakin mu. Amma shi zai zo ya faɗi, ya yi musu mugalada, ya ce radiyallahu anhu ko radiyallahu anha, ya wuce, a ce Allahu akbar, ya ce radiyallahu anha.
Shi kenan.
Wallahi da radiyallahu anhu matsala na wurin la mushkila, za mu zo mu yi ta ce musu radiyallahu anhu, muna faɗin abin da muka ga dama malam. Wannan mugalada din da wasa da kwakwalan mutane, ko aje shi.
Gaskiya.
Ka ce radiyallahu anhu ko karkace, baya canzawa.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya yarda da shi, ya yarda da shi, ka faɗi ko baka faɗi ba.
Ƙwarai da gaske.
Bai yarda da shi ba, ko ka faɗi ba zai yarda da shi ba.
Ba zai ma yi amfani ba malam ai. Saboda ai ba wai faɗin shi ne yake tabbatarwa ba.
Faɗin ka baya warware matsala.
Ƙwarai da gaske.
Illa kawai ya riga ya zama uslubi ne, za su ce ma ka'ida ce ta gane dan sunna da ba dan sunna ba. Matakar baka ce radiyallahu anhu ba, an kore ka daga sunna.
Shi kenan. La hawla wala quwwata.
La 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 la. Saboda haka, amma in ka ce radiyallahu anhu din, faɗi abin da ka ga dama malam.
Na'am.
Kamar yadda su ma saboda sun yaƙin Badar, Uhudu, Allah ya ce duk abin da kuka ga dama ku yi. Manzon Allah ya ce ku yi, ku ce ba za a yi ba. Manzon Allah ya ce a kawo, ku ce ba za a bashi ba. Manzon Allah ya ce ku bari, ku ce ba za a bari ba. Ku yi duk abin da kuka dama, radiyallahu anhum wa radu anhu malam.
Oh, tunda dai an ce musu radiyallahu anhu bai da buƙata.
Saboda sun je Badar, sun je Uhudu malam. Me yasa Allah ya yi mu wannan zamanin ya hana mu zuwa Badar, ya yosa a wannan zamanin suka je Badar da Uhudu?
To, wancan zamani.
Wannan suna da buƙatar su ba da amsa.
Subhanallah. Yanzu wannan
Haka kawai Allah ya ga dama ya su wancan zamanin suka je Badar, suka je Uhudu.
shikenan aka yi musu lasisin shiga aljanna duk abin da su.
Daga nan Allah ya ba su lasisi, ya ce addinin musuluncin nan in kun ga dama, wanda kuka ga dama za ku iya yi ku aikata, wanda ba za ku iya ba ku yi wurgi da shi, ba matsala, na yarda da ku, zan ku aljanna. Mu kuma da aka kawo mu a ƙarshen zamani, ba mu san laifin da muka wa Allah ba ya ƙiyo mu wancan lokacin, ya yo mu a wannan zamanin. Da ya yo mu a wannan zamanin ya ce ku tunda ba ku je Badaru da Uhudu ba, alhali bai yo mu a wancan zamanin ba. Da ya yo mu, mu ba da mun je Badar da Uhudu Malam Yusuf.
Eh. Shi ƙwarai da gaske malam.
Amma haka ya ga dama ya yo mu wannan zamanin, ya ce mana kuma dole ku bi addinin nan. Kuma magabatan nan da suka je Badaru suka je Uhudu, na ba su lasisi su yi abin da suka ga daman, kuka kuskura kuka yi magana akan su, sai na ga ku wutar jahannama.
Kuma ku ba a baku lasisi ba.
Lala, ba ku da lasisi, dole ku yi addinin manzon Allah kamar yadda manzon Allah ya zo da shi.
To ya zamu yi malam in banda ko mu shiga bincike mu ga wane ne yafi.
Wala shi ma Allah ya ce kar ku bincika Malam Yusuf, saboda in kuka bincika sai kun ce a Uhudun ma wasu tserewa suka yi Malam Yusuf.
A'a.
To sai za a ce lala wala shi ma kar ku bincika.
To wannan wani irin musulunci ne malam, ina mutum.
Wallahi ban sani ba Malam Yusuf.
La hawla wala quwwata illa
In an yi magana a ce ma Allah ya ce ma musulunci fa ya saba ma hankali ba, musuluncin ka ba.
billah. Subhanallah.
Musuluncin mai wannan magana ya ci karo da hankali, amma mu ba namu ba.
Haji.
Allah da muka yi imani da shi baya faɗin abin da ya saba ma hankali. Zai iya faɗin abu ya zama hankali bai gano ba, amma in aka tambayi hankali wannan abin zai yi, zai ce lalle zai yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Allah zai iya faɗin abin da ya wuce hankali, amma ba abin da ya saba ma hankali ba.
Ba zai yi ba gaskiya. Tunda shi hankalin kuma ya sa shi gare mu domin
Manzan Allah da muka yi imani da shi zai iya faɗin abin da ya wuce hankali, amma ba zai faɗi abin da yake ya saba ma hankali ba.
Da ya saba gaskiya.
Shari'ar da muka yi imani da ita za ta iya zuwa da abin da ya sha gaban hankali, da za a ƙyale hankali a matsayin shi na hankali ba zai kai ya zuwa gare shi ba, amma da za a tambaye shi wannan ya ci karo da binciken ka, zai ce lala bai ci karo ba, amma ni ba zan iya kaiwa gare shi ba.
Eh. Eh. Sai a. Shi kenan.
Wannan yana nuna mu Allahnmu da manzan Allahnmu da shari'armu sun fi hankali yalwa ne, ba wai suna saba mu hankali ba.
Ba su hankali ba.
Kai da kake da shi da yake da Allah da yake saba mu hankali, da manzan Allah da yake saba mu hankali, da shari'ar da yake saba mu hankali, hani Allahu ya je ta girko da kayan shi, mu ba mu hana shi ba.
Na'am. Eh, Allah shi ne. Sai ta yi, ta yi.
Amma mu Allah mu baya yin haka, manzan Allah mu baya haka, shari'ar mu ma ba ta haka.
Bai buƙata. Ƙwarai da gaske.
Mu ba mu yarda da wannan aqidar ba.
Saboda tafiya ce ta gaba ɗaya da hankalin da shari'an duk tafiya suke ta.
La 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 la, wallahi ka kalli alqur'ani malam.
Wallahi kuwa.
Aya nawa Allah subhanahu wataala ya magana a haka? Afala tatadabbaru, afala ta'qilun, afala tatadhakkaru. Wa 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 wa, gashi nan malam.
Sosai kuwa. To duk a banza da shi.
Ya za a zo a ce duk ya saba mishi. Malam Yusuf, mu tsaya a nan cewa yanzu bahasi shine idan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shahada yayi, kashe shi akai.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma'udila da matsala da take gaban malaman da suka san wannan bahasin shine suwa suka kashe shi?
Mataki na biyu kenan.
Suwa suka kashe shi? Manzon Allah ɗin nan ya tabbata ingantaccen hadisi cewa lalle kashe shi akai.
To.
Dole a zo a yi bahasi, to idan manzon Allah kashe shi aka yi, suwa suka kashe shi?
Gaskiya.
Bari mu je mu tambayi babban littafi. Ku haska mana wannan hadisin, hadisi mai namba 4165. Ya ce qalat Aisha kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi maradihi alladhi mata fihi ya Aisha ma azalu ajidu alama at-ta'am alladhi akaltu bi Khaybar فهذا أوان وجدت انقطاع أبهري من ذلك السمي. Mai sharhi ya ce at-ta'amu ash-shatul masmuma allati uhdiyat lahu.
Na'am.
Wannan hadisin yake cewa Nana Aisha ta ce a rashin lafiyar dai da muke magana ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wace a wannan rashin lafiyar yayi wafati, yake cewa ya Aisha, yake Aisha, ban gushe ba ina jin raɗaɗin wannan abincin da na ci a Khaibar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta wafat ne. Na'am, na yaƙin Khaibar da aka yi kenan can.
Na waƙin Khaibar da aka yi. Ya ce wannan lokacin ne, tun a wannan lokacin yanzu tasirin shi yake bayyana a jikina har ta kai jijiyoyin da suke haɗe da zuciyata, wanda kaɗa'an in waɗannan jijiyoyin suka samu matsala dole ya zama ɗan adam ya bar duniya. Sai ya zama yanzu waɗannan jijiyoyin nawa suna katsewa.
La hawla wala quwwata.
Mai sharhin wannan hadisi ɗin ya ce manzon Allah a wannan hadisin yana maganar shatu ce da aka kawo mishi, dabbar da aka kawo mishi, ko mu ce tunkiya, na yi tarjama daidai, da aka kawo mishi wacce aka sanya mata guba aka ba shi kyauta.
Na'am.
Sai ya zama cewa bina akan wannan hadisin da Bukhari ya ruwaita, zai zama cewa da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shahada yayi, amma tasiri ne na wata guba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sha shekara 4 da suka wuce.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun da ta wuce. Na'am.
A ina ya zo? Ko haska muna sunan littafi ɗin, Aljami'u Sahihu Al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah Al-Bukhari, bugun Daro Ibn Kasir Yamama. Wannan littafin dai da muka faɗi, juz'i na 4, shafi na 1611. Idan muka yi la'akari da wannan hadisi ɗin, zai zama cewa mas'ala ta warware. Zai zama cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shahada, amma ya yi shahada ne ta hannun kyautar Yahudawa waɗanda suka ba shi kyauta a yaƙin Khaibar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wancan wanda suka ba da a yaƙin Khaibar kenan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci wannan abincin mai guba, illa kawai a ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ibn Kasir yake faɗi, a ganin daman Allah, Allah ya hana gubar ta yi tasiri.
Sai a wannan lokacin.
Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gama isar da saƙo shekaru, sannan Allah ya ce to yanzu guba fa ki fara aikinki.
Shekaru 4. Na'am.
Sai guba ta fara aiki, ta zo ta yanke ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗannan jijiyoyin zuciya ɗin.
Na'am.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya.
Duniya. Saboda bai gama isar da saƙo ba ta tasiri ba.
Wancan lokacin ba ta yi tasiri ba saboda bai gama isar da saƙo ba.
Na'am. To.
A wannan lokacin da ya zama cewa ya kammala saƙon shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma wannan guba ɗin bismillah.
Bismillah. To.
Illa kawai Malam Yusuf, akwai malaman da suka ce alhaqqu wal insafu, muka girmama hankalinmu, akwai buƙatar tashin farko mu gane cewa zai yi mutum ya sha guba irin wannan gubar mai katsa waɗannan jijiyoyin ya wanzu shekara 4 ba tasiri,
Ba wani tasirin da ta yi.
ba wani tasiri.
To.
Wannan na farko.
Wala Allah wani ya ce wannan iskalin wannan malaman ba a muhalli yake ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mashi'a shi ya ga dama ta auku haka ya ga dama.
Ko shekara 10 ne ma
Ko shekara 10, Allah yana da wannan iko ne. Iskalin shi na biyu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cin abincin
ko bai ci gaba ba?
Ko bai ci ba. Shi naman da aka kawo ya ba manzon Allah labarin ina da guba ko bai bani ba? Wanda ya zama cewa naman ya ba manzon Allah guba, wanda Ɓangaren da aka samu guba din na farko, akwai buƙatar mu bincika duka abincin ne yake da guba Ko kuma wani ɓangaren abincin ne yake da guba.
Ya ba shi labari. ko kuma wani ɓangare ne.
Idan wani ɓangare ne yake da guba, manzon Allah ya ci gubar a wancan lokacin da kuke faɗi ko bai ci ba? Idan ya ci, kaga shi kenan, inna Allah ala kulli shay'in qadir. In bai ci ba, wala akwai buƙatar mu zo mu gano wannan gubar da ta kashe manzon Allah Wannan ce gubar ce ko wata ce?
ita ce kuwa?
Suwa suka bashi wannan gubar? Suwa suka sa aka ba da guba? Kamar yadda kuka yi bahasi a can, kuka ce suwa wannan da ta kawo, wanda ya kawo ko wacce ta kawo kyautar namar, ita da kanta ne ta ga ya kamata ta kashe manzon Allah, ko akwai waɗanda suka sata? Waɗannan da suka sata Yahudawa ne ko ba Yahudawa ba ne? Munafukai ne daga cikin al'ummar musulmi ko ba munafukai ba ne? Bayin Allah ne da ake ce mara radiyallahu anhum ko ba su ba ne? Yadda kuka yi wannan bahasin, wallahi nan kadiyar za ta fi tsanani. Saboda tashin farko muna so mu gano, akwai buƙatar mu gano wace guba aka ba manzon Allah.
Da gaske.
Suwa suka bashi? Suwa suka tsara a bashi? Me yasa suka bashi? Malam Yusuf, afuwan, ina ce ma Malam Mustapha ka yi haƙuri, sabo ne. Akwai abin da Ibn Kasir ya faɗi, yake cewa Bukhari ya ruwaita, ko haska muna ibara ɗin, yake cewa wa fi sahihil Bukhari an Ibn Mas'ud قال لقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يأكل، يعني بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، وكلمه ذراع الشاة المسمومة وأعلمه بما فيه من السم. Ibn Kasir, wanda yake malamin salafiya ne manhajan, yake cewa a Sahihul Bukhari daga dai Ibn Mas'ud, wannan dai da yake ta nanata muna zai iya rantsewa so tara cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam kashe shi akai. Kuma Malam Yusuf, ya kamata masu waɗanda yake gaya ma wannan maganar su tambaye shi suwa suka kashe wannan manzon Allah din da kake faɗin kashe shi aka yi, wanda har za ka iya rantsuwa tara.
Gaskiya ya kamata. Saboda ai qadiyar muhimma ce malam, tana da muhimmanci sosai.
Tana da muhimmanci.
Tambaye shi.
Mu fa abin da muka sani, manzon Allah ya yi mutuwar gado ne. Kai ka zo kana ce muna ya yi shahada, an kashe shi.
Ka ba mu Dan wannan magana mai hatsari ce, ya kamata ka fito da Sosai kuwa, mai fito da dalili.
Gaya muna suwa suka kashe shi. Mai haɗari ce, malam. Mai hadari ce. Mu kanmu yanzu, ni kai na yanzu da nake nakaltuwa da Allah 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 zai ce Judiya ta da zaune tsaye, Judi kafiri ne, yan Shi'a ɗin nan sun cika tone tone, wala wa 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 ila akhir. Wala ba ni na faɗi ba.
Ya kamata a fara tambayar Sosai kuwa.
Wannan abu ne da a littafan sunna kuna da matsala da shi, ku je ku tambayi malaman ku. Tsakanin ku da Allah, wannan abin da alwilaya suke faɗi akwai shi a littafan mu ko babu?
Babu, gaskiya.
In akwai shi, me ma'anar shi? Me yasa kuka inganta wannan hadisi din?
Gaskiya.
Me tawilin shi? Me ƙarin bayanin shi?
A ya
Ya aka yi gubar da aka ta shekara 4 da sha sai yanzu take aiki? Da gaske manzon Allah ya ci dukkan abincin?
Ko bai ci ba?
Wannan Ibn Kasir yake cewa a Bukhari daga Ibn Mas'ud, yake cewa ba mu gushe ba muna jin tasbihin wannan abincin. Wannan abincin da aka zo da nama mai guba, ana kawo shi gaban uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, sai abincin ya fara tasbihi. Wa kallamahu zara'u shatil masmuma. Wannan zira'in da yake da guba ya buɗe baki ya gaya ma Alkhatan, karkaci ne, akwai guba a cikina. Wannan magana din tana nuna manzon Allah ya ci guban?
Bai ci ba.
Bai ci ba.
An zo dai da
Allahumma illa sai in za su ce lala zira'in ya gaya mai, kuma tare da haka manzon Allah ya rufe idanun shi ya ci guba din.
To wannan ma ana buƙatar dalili malam, a su kawo.
Ya ci wannan zira'in mai guba?
Na ya ba shi labari.
Ibn Kasir ya ce la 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 la, bai ci ba. Shi kanshi zira'in da kanshi ya bashi labari ya ce karkaci ne saboda an sanya min guba.
Ajib.
Wannan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi
wa alihi wasallam.
Amma shi ne ya ce aje yaƙi, har da abinci, har da gabar dabba in ta zo a gaban shi ladabi da biyayya take.
Ƙwarai da gaske.
Amma shi ne ya ce a tafi yaƙi, aka ce ba za a tafi ba.
Kuma wannan ma ƙarin wani mu'ujiza ne, ba ma shi ya ji labarin ba.
Haddasa habban da suke a gurin sun ji abincin yana tasbihi, Malam Yusuf.
sahabban da suke a gefe suka ji. La haula wala quwwata.
Amma ya ce a tafi yaƙi, aka ki tafiya. Ya ce a bashi littafi, aka ce sabatun mutuwa yake. Ya ce ku daina bani magani, suka ce baya son magani ne malam.
La hawla wala.
Shi kanshi maganin da kanshi zai iya bani labari na yi ma amfani ko ba na yi ma.
Ƙwarai da gaske. A ya barci da aka fitar da shi ya san bai yi.
Tun da ya ce a dakatar da shi, wannan yana nuna la yusmin wala yughni min ju'in.
In ji ƙwarai. Bar ma cutar da zai yi, cutar da shi zai yi.
Baya da wani amfani a gare shi.
Ƙwarai da gaske.
Abincin mai gubar ya zo ya gaya mai, ya ce karkaci ne akwai guba a ciki na. Wannan maganin da zai yi mishi amfani, alkhatam ya sani malam.
Watan ƙwarai da gaske.
Mu manzan Allah mu da muka yi imani da shi ya sani malam.
Ƙwarai da gaske.
Ya sani. Saboda haka lokacin da ya ce a bari yana nuna bayi da amfani a gurin shi. Ka'ida shi ne a bari malam. Aka ki bari. Aka ki bari.
Ajib.
A ina ya zo ku haska mana sunan littafi Albidaya wan Nihaya. Marubucin littafin al-Imamu al-Hafiz Abul Fida Isma'ila Ibn Kasir ad-Dimishqi. Ibn Kasir ne mai tafsirin Ibn Kasir.
Kasir.
Ba Judi ya kirkire shi ba, ba malamin Shi'a ba ne.
Na'am.
Haqqaqahu wa daqqaqa usulahu wa allaqa hawashihi Ali Shiri, Dr. Ali Shiri ya ta'aliki akai. Bugun Ihya at-Turasul Arabi ne, juz'i na 6, shafi na 317.
Na'am.
Malam Yusuf, daga nan za mu kai ya zuwa ga natija cewa a duniyar suna muka bi littattafai akwai hadisai ingantattu masu tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shahada.
La hawla wala quwwata illa billah. Eh. Alaihi wa alihi wasallam shahada. Na'am.
Akwai zance da Bukhari ya ruwaita mai nuna shahadan nan ta auku ne a abincin da ya ci a Khaibar.
Na Khaibar ba. Na'am.
Wa kazalika akwai wani hadisi mai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam naman da yake da guba bai ci shi ba, saboda naman da kanshi ya bashi labari cewa karkace ni an sanya min guba.
Alaihi wa alihi wasallam. Shi ƙwarai kuwa.
Tambayar da za ta zo a ƙwaƙwalwa, matuƙar ya tabbata manzon Allah guba aka same shi, suwa suka sa, a yaushe, me hadafinsu?
To
Wannan bahasin yanzu ya fita hannun Judi ya koma hannun masu kallo.
ya koma hannunsu.
Ba ruwan Judi a ciki.
Ya kamata kowa ya san
Ne yanzu mas'uliya ta da nauyina ne in je in bincika. Bincike na yana hannuna. Masu kallon mu su je su bincika da kansu, ba ruwan Judi a ciki. Je ka bincika, akwai waɗanda suka samu manzon Allah guba ko babu?
kawai mutum ya san ko babu gaskiya.
In akwai su, su wane ne? Me yasa suka same shi? Duk natijar da ka kai ya zo a gare ta hujja a kanka.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ba abin da zan ce a wannan gurin illa in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama dai wa inna ilaihi raji'un. Ilaihi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un.
Yan uwa masu kallon mu, mu daure, mu zuba ma idanunmu, mu zuba ma zuciyarmu ruwan sanyi, mu aje ƙila wa ƙala, mu aje malam wane ya ba mu labari.
Gaskiya.
La aƙalla mafi ƙaranci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine abin alfaharinmu, ba mu da wani abu da ya kai shi.
Gaskiya.
Mu je mu bincika rayuwar shi, kama daga haihuwar shi, ya ya rayu, ya ya bar duniya ɗin nan.
Eh. Na'am. Gaskiya.
La aƙalla manzon Allah an ce muna uswatun hasana ne a Alƙur'ani.
Gaskiya.
Yaushe za mu karɓe shi uswatun hasana? Sai mun san shi, mun san tarihin shi, mun san me yayi, me ya haɗu da shi, sannan mu ɗauke shi.
Ƙwarai da gaske. Sani na haƙiƙa kuwa ƙwarai da gaske.
In a sahabbai an zo an ce muku kaffu, a Ahlul Baiti an zo an ce muku kaffu, a manzon Allah akwai wani abu sunan shi kaffu, amma shajara bainahum. Manzon Allah baya daga cikin bainahum din,
Ai babu. Ƙwarai kuwa.
baya daga cikin bainahum. Me yasa?
Ya zama wajibi
Aje a bincika rayuwar shi, aje a bincika tarihin shi.
a san gaskiya.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mazlumi ne, an zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gaske muna son shi. Kuma mal asab mauludi in ya zo zaka ga mu ne maganar mauludi. Yana da kyau mu yi mauludi, mu faɗi karaman manzon Allah, mu faɗi falalan manzon Allah. Amma akwai buƙatar ba iya haihuwa ba ce, akwai barin duniya. Ya ya bar duniyar?
A sosai malam. Sabida yana da alaƙa da addinin mu ne.
Addinin mu ne Malam Yusuf, yana da alaka da aƙidar mu.
Yana da alaƙa da aƙidan mutum.
Kuma malaman nan kun zo kuna taya mana ihu da kuwa, in aƙidar ka bata inganta ba, sallar ka da azumin ka da hajjin ka ba zai inganta ba.
Sabida za a tambayi mutum wallahi. Sosai kuwa.
Eh, aƙidar nan kuma kun zo kun ɗora mana aƙida a saman iska, har akan manzon Allah mu kun kasa gaya mana gaskiya.
Alhamdulillah. La hawla wala quwwata.
La a haihuwar shi, wala a rayuwar shi, wala a wafatin shi.
La hawla wala quwwata illa.
Wannan malaman ya kamata su ji tsoron Allah. Ba su sani ba su daina magana da sunan addini mana, su daina magana da sunan addini.
Ga hadisi. A gaskiya ya fi sabida mutum ya sauwaƙa ma kanshi ya sosai kuwa.
Kuma yana cikin musibar mu shi mutum yanzu kaga Malam Yusuf, in abu ya shafi likitanci, in yanzu malamin addini ya zo yana magana likitanci, likitoci za su ce ya daina magana, ai kai ba likita ba ne.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
In abu ya shafi siyasa, 'yan siyasa za su zo su ce ma malam, malam yana magana ce ka daina magana siyasa, ba ruwanka da siyasa, kai baka san ya siyasa take ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa malam.
Amma addini shi bai da wannan ka'idar.
To.
Kowa zai iya magana da sunan addini,
Subhanallah.
kowa zai iya magana da sunan addini, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba. Wannan kuma shi ya kawo bala'i a cikin al'umma. Saboda menene?
Ƙwarai kuwa.
Jahilai ne suke magana da sunan malanta.
Kuma har gobe haka take.
Ni ba wai ina cewa Waƙi'u ne, malam.
Wallahi kuwa gobe haka yake.
Kawai zai ce ma ya iya larabci, sun ma zan ka iya larabci. Wa ya ce yanzu akwai wani mai hankali da yake cewa dan mutum ya iya Ingilishi ko yana jin Faransai kawai zai zama likita?
Shi kenan. Ba zai yi ba. Ko kuma ya zama wani injiniya farasa.
Me yasa kawai addinin Musulunci ne ake cewa in ka iya larabci wai shikenan, wai zaka iya ɗaukar littafi ka karanta ka zama malam?
To ai da Laraba ba su buƙatar su yi karatu.
Sauran fannonin da ai mai sannan Larabawan ai da duka sun zama malamai.
Ba su buƙatar su yi karatu.
Malam, in ma kimar larabci a karatun addini kayan aiki ne, kamar yadda turanci kayan aiki ne a karatun boko, ko faransai kayan aiki ne a karatun boko, ko kuma duk yaren da mutum yake karatu da shi kayan aiki ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Haka larabci, malam, ka iya larabci sun mamaza, ba abin da ya dame mu da iya larabcinka.
Babu, bai da mamaki.
Kafin kai magana da sunan addini ka je ka yi bincike.
Ƙwarai kuwa.
Wannan maganar da nake wajahawa ba wai ina takaita ta ga kowa nake magana, sawa'un dan shi'a ne, dan sunna ne, dan salafiya ne, ka yi magana da sunan addini amma ka bincika.
Sunna ne gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Wallahi tallahi duk mutumin da ya ɗora mutane akan bata, akan ba daidai ba, gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya tuhume shi kuma sai ya ba Allah amsa. Ba kadiya ba ce mai sauƙi a ce ma a kara maka Allah kai ba malam ba ne, ka aje wannan rigar, in ma kuɗi kake nema mutum ya tafi kasuwa ya nemi kuɗin shi, wassalamu alaikum, ya aje wannan malanta din, ya huta wallahi.
Ƙwarai kuwa. Shi kenan, alaikum. Ya ma huta.
Da ta'abirin wani malamin mu ya ce wala ka sani jahilai sun fi malamai hutawa. Wala kuma da gaske ne malam, wala jahilai sun fi malamai hutawa.
Gaskiya ne malam.
A nan duniya su sha wahala su gano me gaskiya, a gobe kiyama da abin da suka faɗi gaban Allah subhanahu wataala su je su gane shi.
Saboda insha Allah
A dunkule Malam Yusuf, ni ba ina cewa kada wani ya ce Judi ya ce wani ya kashe manzan Allah wane ne, lala ni ban faɗi ba.
gashi ana
Ni na karanta abin da malaman sunna suka faɗi.
na'am.
Kaga mai kallo ya ga dama ya karɓa, ya ga dama ya wurge, amma kafin ya karɓa ya bincika suwa suka kashe shi, ya aka yi suka kashe shi, da wani dalili ne, ya je ya bincika da kanshi, ba ruwan Judi a ciki.
Ƙwarai. Shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. To malam, Allah saka da alkhairi, godiya muke ta musamman insha Allah bisa wannan halartuwa da kuka yi. To yan uwa, kada ku manta kuna tare da wannan tasha mai albarka, tashar Wilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri na kwanukan juyayi wanda malam ke mana bayani akan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko mu ce shahada shi. Za mu je hutu mu dawo, idan muka dawo fage naku ne insha Allah kuna dama da za ku kira waya ku ba da naku gudunmawa ko kuma ku tura saƙonni domin karantawa. Ta fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Yau kuka ranar babbar musibobi. Komai Allah ya mar farko akwai ƙarshen sani shi ma. Daga Allah mun ka zo duk ma gare shi fa za mu komo ma. A Makka shekarar giwa gidan Abu Dalla mai girma. Amina ta haifi jaririn da babu ya shi halittu ma. Wafatin annaban tsira baban zara ya kaura. Ya goshi yana a wankakke da shi binai a yankakke. Rana ta zuwan saman zona dukan duniya ta yi haske. Ya taso ne yaran kirki saurayin kirki da kyan haske. Shekara 40 da ya daidai wahayin Allah ya sauko ma. Kuma aka sha da shi kundi shahada ya yi shi ma. Mana da kaka yi da saƙon nan ya amsa ba batun rauni. Ya fara kira garin Makka ya sha wahala fadu sinki. Kisa a gare shi sun yi niyya kawai Allahu ne ya ki. Ya umarce shi ya yi hijira Madinatu can da sauƙi ma. Yau kuka ranar babbar musibobi. Wafatin annaban tsira baban zara ya gaura. Kuma aka sha da shi kunji shahada ya yi shi ma. Shekara 13 ya yi Makka yana ta kira cikin kunci. Ya zo shi Madina ya yi 10 a nan ne an kasan sauƙi. Shekaru 23 Muhammad ya yi cikin kunci. Shekara ta 10 da hijira ya kammala duka aiki ma. Yau kuka ranar babbar musibobi. Alkhairi ya zo da shi duniya ya zo ya raba gidan kowa.
To yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun da muka je. Insha Allah yanzu kamar yadda muka ce za ku iya kiran waya domin ba da gudunmawa da kuma turo saƙonni. A farko za mu fara karanta saƙonnin ku kamun kiran waya. To assalamu alaikum, yake cewa a Ahmad Munir Yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, muna ƙara godiya da kuma juyayi ga dukkanin waɗannan daga wafatin manzan Allah ko shahadan manzan Allah da kuma Imam Hassan da Imam Rida. Allah saka muku da alkhairi. A ƙarshe dai yana cewa free Zakzaki ko sannan yana cewa daga ɗan uwanku Ahmad kenan. Sai saƙo na gaba ke cewa salamu Alwilaya TV Hausa, ke cewa barkanmu da warhaka, mai nomba 4977 ke cewa ina son a turo min waƙar Zaharaddin kenan ta Ashura. To insha Allahu malam, da fatan wanda abun yake a kansu insha Allah za su iya turo muku. Sai sako na gaba, Abba China yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, daga Abba China Kano. A gaida mun da Malam Yusuf Judi, Allah ya saka mishi da alkhairi, sannan kuma Allah ya kwato mana jagoranmu. To da fatan muna godiya sosai da wannan saƙon naku kuma. Sai saƙo na gaba, shi kuma Suleiman Adamu ake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ya ce ku yi min gaisuwa da malam, Allah ya saka mishi, ma'ana ku miƙa min gaisuwa ga malam, Allah ya saka mishi da alkhairi kuma ya tallafa, sannan Allah ya kwato mana jagoran mu. Na'am, da fatan ƙarshe yake cewa Allah ya saka da alkhairi. To sai saƙo na gaba. Na'am, saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum, shi ma mai namba 3132 yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa. To daga Abdullahi kenan, ina muku miƙa muku gaisuwa ta musamman, kuma Allah ya ƙara to ya ƙara azurtawa kenan, to ya ƙara basira dai. A ƙarshe yake cewa kuma Allah ya kwato mana jagoran mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan Allah a gaya ma Sheikh Yusuf Judi Allah ya ƙara basira, kuma ina miƙa wannan gaisuwa ta musamman zuwa gare shi. Sannan kuma yake cewa su to yana magana tambaya ko in ce tambaya akan wannan abubuwan da ke faruwa, me ke hana su malaman da Allah su riƙa fitowa na salafawa ko kuma ahlus sunna suna inkarin waɗannan abubuwan da Alwilaya ke faɗi, ko da zai zama mabiyansu ba za su kubuce musu ba? To insha Allah algafata malam, kila wannan tambayar ta danganta da su kenan.
Eh, lalle malam, su ne za su ba da amsa.
Su ya kamata a ce
Mu mun faɗi miraran wa tikiraran, muna magana da na farko malamai da suna za su iya duba littafin kuma su duba, kuma a shirye muke mu karɓi kowane irin gyaran fuska, kuma musamman ma da ya zama sun fi mu arzikin kafafen yada labarai.
Sosai kuwa malam.
So a kafafen yada labaran su za su iya yin raddi da gyaran fuska, mu kuma sai mu zo mu ɗauki raddin nasu da gyaran fuska mu duba tsakaninmu da Allah, in daidai ne za mu ce nan kuskure muka yi, ba daidai ba ne za mu yi mishi gyaran fuska.
Na'am, to kaji insha Allah godiya. Allah saka da alkhairi. Sai sako na gaba mai namba 31, shi ma ba suna, 32 yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, muna godiya, kuma dan Allah a miƙa mun gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara basira, ya kuma ƙara kariya da kuma dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. A ƙarshe ina cewa free Zakzaki. To insha Allah malam, muna godiya da kai ma wannan saƙon da ka turo. To insha Allah sai saƙo na gaba, shi ma mai namba 4099 yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, jinjina da fatan alkhairi ga musamman zuwa ga malam Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka mishi da alkhairi, wannan fito da wannan al'amarin da ke faruwa na wannan azzalumai da kuma masu taimaka musu, sannan abun ya kai ga har ga manzan Allah ma ana ɓoye gaskiyar al'amarin. Wannan dole a yi ma mutum tambayar ainihin imanin shi kenan. To Allah gafarta malam, insha Allah da fatan su kansu masu ɓoyewan za su ji, ko kuma masu goya musu baya su ma su ji wannan saƙon naka. Sai saƙo na gaba yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, Sale Muhammad, barkanmu da warhaka, ina miƙa gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi na wannan program da ake cima ranakun juyayi. To insha Allah muna godiya. Tana algafata malam, ina ga saƙonnin yanzu ne suke shigowa dai haka.
To malam, ban san zan iya magana kafin su shigo ko yaya?
Kila Bismillah, za ku iya.
To Malam Yusuf, wannan kira ne zan ƙara yi kuma da ba masu kallon mu haƙuri. Dama a bisa ɗabi'a Wala Allah abubuwan da na faɗi, wala Allah mafi yawa su ji su gan su baƙi, ko kuma ya zama malaman sun san akwai hadisi, wala Allah wannan karatun da na yi ba su yi mishi irin wannan karatun ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi bahasi na addini ba a yi mishi caca ko mutum ya gina abin da ya yarda da shi addini a saman iska.
Na'am.
Alhaƙu wal insafu wannan kuskure ne. Akwai buƙatar mutum ya je ya bincika.
Na'am. Gaskiya.
Mu abin da muka yi imani da shi, duk abin da mutum dalili da hujja ya kai shi ya zuwa gare shi har a gaban Allah subhanahu wa ta'ala yana da uzuri akan wannan abin.
Eh. Sallallahu alaihi, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Mu ba ma da aƙidar cewa wai iya abin da muka fahimta shine daidai. La la la.
Eh.
Mu abin da muka yi imani da shi shine mu aƙidanti akan asasin dalili da hujja.
Kawai.
Lokacin da aka tambaye mu, mu ce ga dalili da hujjan mu.
Wanda ko
Ba mu ce duk wanda bai yi namu ba wai ya fita addinin musulunci. Ka san ina ake samun matsala?
Eh.
Ɗayan ɓangaren ne, sawa'un salafawa ne da su suke da wannan ra'ayin ko mutumin da ya mai da kanshi ba salafi alhali ba salafi ba ne, cewa dole sai ka yi nawa.
Mm. Na'am.
Wannan shine matsala.
Shi ne matsala gaskiya.
Yawa ni ga fahimta ta, kai ga takala mushkila.
Mm.
So mu abin da muka fahimta cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Eh, muna tare da Ali Muhammad, afwan.
To insha Allah.
Salamu alaikum, barkamu da warhaka Ali Muhammad.
Alhamdulillah.
Na'am. Assalamu alaikum. To ina ganin ba wayan Ali Muhammad ta yanke, da fatan zai iya kira ba da gudunmawa.
So mu abin da muka fahimta daidai da wannan da duk abin da na faɗi ko da yayi zafi na abin da na karanta.
Eh. Na'am.
‘Yan uwa masu kallon mu, wallahi ba ni fa na ruwaice shi ba, malaman sunna suka rubuta shi,
Mm. To sun sani.
kuma ingantacce ne a mahangar malaman nan.
Kuma gashi malam ai an nuna shi.
Kuma na nuna, kuma wani ya taimaka ya je ya bincika in bai gani ba, ya ce Judi wannan abin da ka nuna babu shi a littafin da ka faɗi.
Eh. Mm. Gaskiya. Wannan shi ne.
So in ma mutum yana da ta'aliki, ni in ma wani zai ɗaura min laifi, laifi na ɗaya ne, shine na nakalto abin da suka ɗora mana.
Na'am, to muna tare da Malam Ahmad akan layi.
To insha Allah.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka Malam Ahmad. Assalamu alaikum. To ina ga Malam Ahmad shi ma dai wayar shi ta yanke.
Saboda haka in ma wani zai ce ina da laifi, laifi na shine na nakalto, ni kuma wannan a guri na ba laifi ba ne, wannan nauyi ne.
Na'am. Mm. Gaskiya. A matsayin malami ai wazifar shi ce wannan.
Akwai buƙatar in sanar ma al'umma cewa ga fa abin da yake rubuce a duniyar karatu.
Mm. Mm.
Ni bai dame ni ba mutane sun karɓa ko ba su karɓa ba, mu muhim ba aikina ba ne.
Mm. Ai gyara kayan ka malam shi Gaskiya.
Aikina shine in faɗi kuma na faɗi. Amma za a karɓa ba za a karɓa ba, ni ba nawa ba ne.
Wannan shi ba a karɓa ba. Malam Ali Muhammad ya dawo. Assalamu alaikum.
To malam
Assalamu alaikum Ali Muhammad. To ina ga dai ƙila akwai matsalar network ne, ina ko na sai ko na sani, eh, sosai sosai kuwa.
wala Allah akwai matsalar network ne, ban sani ba namu ne ko kuma nasu ne su masu kira ɗin. So a dunkule ne abin da nake ce ma al'umma, ƙa'ida ta mai bincike ba shine ya zama musbakan kafin bincike ba yana da ra'ayi, yana so bincike ya bashi abin da ra'ayin shi ba.
Eh. Mm. Na'am. Daga shi
Lala, kafin ya fara bincike ya aje ra'ayi farko, kawai tsakanin shi da Allah ya yi binciken nan, abin da dalili da hujja ya kai shi ya zuwa gare shi ya yi imani da shi.
na farko kenan. Mm. Mm.
Malam Yusuf, ba wani mubalaga ina faɗin wannan. Wala Malam Yusuf.
To ga Malam Ahmad akan wallahi, bismillah.
To insha Allah malam.
Assalamu alaikum Malam Ahmad.
Amin wa alaikum salam.
Barkamu da warhaka, wani gudunmawa za ku ba da?
Barka da yawa ya da farko dai kai kanka ina maka jinjina da fatan alheri, sannan kuma ina gaida Malam
Yusuf Judi kenan insha Allah.
Umar Judi, ina jinjina da fata na alheri a gare mu gabaki ɗaya.
Na godiya sosai malam, Allah ya sa.
Ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Eh, ina da ɗan wani abun nan da nake so in ɗan yi tsokaci a kai
Na'am.
Bismillah malam.
Na'am.
akan wa'annan mutanen da duniyarsu ko kuma aka fi saninsu da salafiya ko wahabiya ko mai kama da haka.
Na'am.
Har kullum abin da ake ta ƙoƙarin su zo su yi magana ko a tsaya ba sa iyawa. Amma a taƙaice mu abin da kullum muke faɗa shi ne, mu mun na iya sadaukar da rayukanmu akan jagora haka musulunci.
Eh. Eh. Na'am.
Su kuma akwai wani a su gurin wani bawahabi da aka taɓa garkuwa da shi.
Na'am.
Ya mance da Allah, Ya dinga cewa a sai da kaddarorin shi da gidajen shi da motocin shi a biya, yana tsoron mutuwa. Ɗan Kano ne mu, amma kullum ana kashe mu, kullum ana kashewa mu. Ashe su ba su bayi imani kenan ba, tun da ba su da kaddara mai kyau da mara kyau ba. Tun da kaddara ce ta sa aka kidnapping ɗin shi, menene ya kamata ya yi? Ba sai ya fawwala wa Allah ba? To so sai ya dinga yi magiya, ya kai an kai a kwanaki da yawa yana cewa a yi mai rai a kaza, a kai da duka motocin shi da duka gidajen shi, yana tsoron mutuwa. Amma mu rayukan mu ba mutane bane, kullum ana kashe mu. To a shi kenan, abin da duk suke yi, in Allah ya duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Wannan shine a taƙaice kawai.
Muna godiya sosai.
Kuma ina muku fatan alheri, Allah ya tabbatar da mu kuma ya kwato mana jagoran haka daga haɗin azzalumai.
To muna godiya.
Wannan shine abin da zan
Muna godiya Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi da wannan tsokacin da kai. To muna tare da wani bawan Allah a kan layi. Salamu alaikum. To ina ga lambar malamin ta yanke, da fatan za su sake kira don ba da gudunmuwa. Duk da yake kamun ga wasu saƙonni sun ɗan shigo.
To Malam, dama lokacin su ne, Malam.
Insha Allah. Sako na farko, Fatima take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanmu da gudunmawar da kuke badawa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka muku da mafi cancantan abin da ya kamata, kuma ya tashe ku tare da ahlul baitin rasul salamullahi alaihim. Dan Allah a ce ma to Sheikh Yusuf Judi akan wannan program ɗin ko kuma wannan barnamij ɗin, ta rubuta dai guda biyu, take cewa dan Allah a faɗaɗa wannan abubuwan da ke faruwa akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda mutanen nan yau da gobe ne idan ana sanar da su za su iya ganewa. Kuma a ƙarshe ina cewa idan su manyan ba su gane ba, to Allah ya sa su mabiyan za su gane. A ƙarshe dai firi Zakzaki. To insha Allah muna godiya sosai. To ina ga abubuwan da take faɗi kenan akan su, ya kamata kila su yi la'akari da su manyan, idan ba su iya gane abin da malam ke faɗi ba, su ƙananan mabiyan ya kamata da akalla su san me makomarsu.
Wala malam, wannan mutum kowane ɗan adam shi zai tsaya gaban Allah, malami ne ko ba malami ba ne, ya kare me ya imani da shi.
Sosai kuwa.
Illa malami hisabin shi akan a lahira ya fi na wanda ba malami ba girma. Wannan kuma yasa aka ce mai magajin annabawa ne.
Annabawa sosai.
Magajin annabi ba shi ne ya sani ya ɓoye sani ba.
A gaskiya.
Kamar yadda annabawan da suka sani ba su ɓoye sanin su ba.
Duk mun ga tarihin su ko haka ba da
So kaga kamar yadda malami in ya faɗi abin da Allah ya ɗora mishi, matsayin shi a gurin Allah shi kuma ya wuce na menene, ya wuce na mabiyi. Shi yasa manzon Allah, kamar yadda ya zo a hadisi, tawadan malami ta fi jinin shahidi. Me yasa? Saboda nauyin da yake akan malami yana da yawa, amma in kuma bai yi ba, gobe kiyama azabar shi sai ta fita mabiyin shi. So wannan kowa ya yi makan shi hisabi, da malam da mabi duka za su tsaya gaban Allah a tambaye su. Kowa za a yi mishi hisabi, illa hisabin malami
ya fi. Na'am, to Allah saka da alkhairi. Sai sako na gaba mai namba 3132 yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi, da Allah ya mika mun gaisuwa ta musamman zuwa ga gwarzona Sheikh Yusuf Judi. Allah ya ƙara lafiya kuma ya ƙara basira, kuma Allah ya bar mu tare kuma ya bar mu tare da Alwilaya TV Hausa. A ƙarshe ina cewa fari Zakzaki. To muna cewa Malam Salihu, muna tare da Malam Salihu Baba. Assalamu alaikum.
Hello?
Wa alaikum salam, barkamu da warhaka. Assalamu alaikum Malam Salihu.
Wa alaikum salam, akan wallahi na gajiya.
Alhamdulillah, wani gudunmawa za ku bada cikin shirin?
Alhamdulillah, ni ina saurara program ɗinku amma wannan ban same shi da wuri ba.
Na'am.
To sai da ƙarshen sa shine nake tambayar malam, to me mafin mazhabin ahli sunna a dangane da fatin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alaihi wasallam.
To malam, insha Allah.
Malam zai ba ku amsa. Insha Allah za ku iya sauraron mu ai in ne ba ku saurare mu tun farko ba, za ku iya duba insha Allah a maimacin da za a yi haka, in kuna duba tasha akwai maimaici. To muna tare da wani malamin akan layi. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Hello, kace.
Na'am, muna sauraro.
Hello.
Na'am, to wani gudunmawa za ku bada? Da fatan za a ɗan ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Ina kamar network ɗin malamin ko nan ne ko can.
Ina gaida Malam Judi da mai gabatarwa.
To insha Allah malam yana Allah saka muku da alkhairi.
godiya, Allah saka da alkhairi.
Da farko Malam Salu daga Ghana.
Malam Salihu daga Ghana, insha Allah muna godiya. Bismillah.
Hello.
Eh, muna jin ku, bismillah. Bismillah Malam Salihu, bismillah.
Malam Salu daga Ghana, Ghana.
Eh, bismillah, bismillah.
Malam Salihu, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Malam Judi, na yi kwandu da kai. Wallahi muna taruwa, mun gode ƙwarai ƙwarai, Allah sa albarka.
To Allah saka muku da alkhairi.
Wallahi mun gode ƙwarai.
Mun gode malam.
Allah ya taimaka ya saka da alkhairi, muna godiya insha Allah.
Mun gode ƙwarai Malam Salihu, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Allah ya biya insha Allah. To gashi kila ban sani ba lokacin, duk da yake akwai saƙo biyu, ɗayan yake to muna tare da wani akan layin. Assalamu alaikum.
To, barkanku da safiya.
Yawa, barkamu da ko za mu iya sanin sunan malamin?
Barka ka dai malam.
Yau, suna na Malam Usman daga jihar Kano.
To bismillah, wani gudunmawa za ku ba da Malam Usman?
Malam Usman, barka da shigowa.
Na kallon sirrin ne kai tsaye, na kira ne jinjina matsayin na nima dan Shi'a da ke jihar Kano. Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Na'am.
Shine abin da zan ce, na gode.
To muna godiya malam.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi da gudunmawa kuma da kuka bada.
Muna godiya malam. Mun gode malam. Mun gode.
Sai yake cewa barkamu da warhaka Alwilaya TV. To muna tare da wani malami ma akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ok, to abin da nake son yi bayani akan shi ne. Gaskiya muna godiya ga yadda Wilaya TV take gabatar da shirye-shiryenta.
To mu ma muna godiya sosai kiran wayan.
Lawan, Lawan, Lawan.
Na'am, bismillah, bismillah, Malam Lawal, bismillah.
Muna ji Malam Lawal, bismillah.
Na'am, bismillah, ci gaba da bayaninka.
Yawa, to abin da nake son yi kira shine mu dai gaskiya ahli sunna ne ko ba gaskiya ba.
Na'am, eh.
To amma muna buƙatar gaskiya wayannan bayanan da shi Malam Judi yana ya kamata mu je mu ƙara karatu, mu bincika a kansu, mu ƙara zurfafa bincike a kansu. Ya gudunmawa da nake son in bayar.
To Allah ya saka da alkhairi sosai malam, Allah ya taimaka.
Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai malam.
Allah ya taimaka insha Allah. Ban sani ba ka.
Gode ƙwarai.
To muna tare da Malam Sani Ma'azu. Assalamu alaikum Malam Sani Ma'azu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ustaz, barka da asuba.
Barkamu da warhaka. Wani gudunmawa za ku bada?
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi malam.
Alhamdulillah.
Da Allah a mika mana gaisuwa zuwa ga Malam Yusuf. Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara arziki. Mun gode sosai.
To Allahumma amin malam, ni ma ina godiya, Allah
Malam yana
Yau daidai yau bana gaban TV, ban san abin da aka tattauna ba.
saka da alkhairi.
Na dai kira ne kawai in yi gaisuwa.
To
Muna godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Amma dai na san dai akan kadiya dai ɗaya ce ake kai dai ita ake tattaunawa dai da wafatin manzon Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Muna fata Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah kuma ya karɓi shahadarsa, Allah ya
Allahumma amin.
Ilahi amin.
sa mu rayu a tafarkinsa, mu fita a tafarkinsa.
To Allahumma amin malam.
A gaishe mun da Malam Yusuf Judi, yau na yi sa'ayi.
Muna
Zan je gyalle su in yi gaisuwa.
Muna godiya malam.
Sai mutabarraki har da Malam Yusuf, ni ma a ce da shi ina roƙon Allah ya taimake ni da addu'a insha Allah.
To muna godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya taimaka sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah muwaffaqin.
Allah ya sa mu dace insha Allah, za mu ziyarci gurare dukan Allah ya da gidan
To, Allah ya
Allah muwaffaqin malam.
shugaba da Darul Rahama da Husainiya duka insha Allah.
Insha Allah muwaffaqin wa ma'ajurin.
Fatan a tashi lafiya.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya girmama ladan kuma Allah saka da alkhairi insha Allah. To fa muna tare da Malam Danjuma shi ma. Assalamu alaikum Malam Danjuma. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Alo malam, muna jin ka, bismillah.
Bismillah.
Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah Malam Danjuma.
Allah.
Bismillah Malam Danjuma, bismillah, muna sauraron ku. To yana kamar nambar Malam Danjuma yana kamar ta katse. Malam, ko za ku dai amsa tambayar nan kamar da shi wannan?
Yawa, to shi wala Allah bi yana kan layi malam.
Assalamu alaikum. Bismillah ku Malam Danjuma. Bismillah, muna sauraron ku. To insha Allah. To muna tare da Malam Muhammad a kan layi. Assalamu alaikum. To insha Allah kila ko malam zai amsa tambayar malam in dai ba in kuma da sauran lokaci.
Ainihin bakon mu barka da marhaka, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sanya tashi lafiya.
To insha Allah Malam Ismail.
Malam, ina godiya.
Da Allah ina so in samu tabbaci, shin ahlus sunna musulmai ne ko ba musulmai bane?
To malam, insha Allah zan ba da amsa insha Allah malam.
Insha Allah, Malam Ismail, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai.
To ina gare ga tambayoyi guda biyu dai malam. Kuma kamar lokacin yawwa.
To shi To ban san da za su bari mu ansa din.
Insha Allah kila masu masu karɓa waya za su bari malam ya amsa tambayoyin.
Shi abin da ya shafi tambaya ta farko.
Sunna ba. Ina so in ji matsayar Shi'a akan shi ainihin wafatin shugaba sallallahu
To malam, muna godiya ƙwarai.
Saka da
Tambayar zai zama muna da uku kenan.
Masu amsa waya, da Allah da za su dan dakata da amsa wayar saboda malam yayi amsa tambayoyin wajen guda uku ne, kuma kamar lokacin zai ƙure insha Allah. To Allah ya taimaka.
So Malam Yusuf, shi abin da ya shafi ra'ayin malaman sunna akan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a iya binciken da na yi kafin wannan shiri din,
Gashi ana
suna da ra'ayi.
Malam, da dan za ku dakata da amsa kiran wayan saboda a bada amsa, kamar lokacin ya ƙure.
In sun riga sun karɓa, mai kiran zai iya shigowa bayan shi sai Aha.
Ya yanke, ya yanke.
So shi abin da ya shafi ra'ayin malaman sunna, a iya bincike na, zaka ga za mu iya cewa abu biyu ne. Wasu suna da ra'ayin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gaske guba aka sami shi shahada, kamar Alhakimin Naishaburi. Wasu kuma suna ƙoƙarin su nuna wafati ne na yau da kullum. Wasu kuma zaka ga matsala ɗin kamar ba su yi mata wani bincike na Allah da Annabi ba. Wannan kaga zai zama ba su da ra'ayi. Amma duk abin da na karanta a littattafan suna ne, babu littafin Shi'a ko ɗaya daga cikinsu. Abubuwa ne da malaman sunna suka rubuta, suka ajiye, kuma suka inganta. Su kaga a bisa ɗabi'a, musamman ma malaman da suka inganta, la aƙalla ko da ba su yi wurgi da ra'ayin ba, za su suna tabbatarwa ku cewa kusan akwai ra'ayi kaza. Ba fa wani abu ne da malaman sunna dukanmu mun yi ittifaki cewa manzon Allah ya yi wa fati ne akan gado ba. La la la, akwai la aƙalla ra'ayin da yake nuna cewa shahada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi.
haka bane.
Amma abin da ya shafi malaman sunna, kamar yadda na yi ishara dama, shi mu a manhajinmu duk mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah kada musulmi ne. Bayan da za a yi a hukunce hukunce mu ɗabbaka mishi hukuncin wanda ba musulmi, hadda wanda ya fitar da mu addini kamar salafa, mu ba ma cewa kafirai ne. Shi yasa muna bin su sallah, muna cin abincin su da abin da ya kamata haka. Illa kawai shi bahasi, banda zaman mutum musulmi, to akwai buƙatar ya san musuluncin shi akan me ya gina shi. Ya gina musuluncin a bisa gini tabbatacce ko ya gina shi a wani guri da yake rawa? Wannan shine bahasi. Amma abin da ya shafi ra'ayin mahangar malaman Shi'a, zan iya cewa a wannan zamanin da muke, a dunkule za ka ga cewa mafi yawa suna cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi shahada ne, a dunkule nake cewa. So wannan bahasin shi dalla dalla yana da alaƙa da binciken malami me ya kai shi ya zuwa gare shi. So wani malamin binciken shi zai iya kai shi ya zuwa ga shahada yi, wani zai iya kai shi ga zuwa cewa lala, ba shahada yayi ba. Amma alhaqu wal insafin maganar cewa manzon Allah yayi shahada, lallai lallai akwai buƙatar a bincika.
Na'am, to insha Allah malam, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan gudunmuwar da kuka bada. To yan uwa, kada ku manta, kamar yadda muka ce, kuna tare da tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri Kwanukan Juyayi, wanda yau shirin namu insha Allah shiri na uku kenan zai zama. Sai gobe Allah ya kai mu, shi ma akwai ci gaban shirin. Da fatan za ku kasance tare da mu. A madadin shi Sheikh Yusuf Judi wanda ya muku bayani a cikin wannan a tasha, sannan kuma da sauran dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, ni Yusuf Yahya Muhammad nake muku bankwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.